الآخرين وقائد الغر المحجلين وعلى كل من صار على منواله إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau cikin ikon Allah har mun shiga rana ta 23 ga watan Ramadan mai albarka. Muna roƙo Allah cikin rahamarsa har kullum ya karɓi ibadanmu, ya yarda da mu, ya rubuta mu cikin bayinsa na musamman da yake ‘yantawa gabarin azabarsa, ya kuma ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Wannan annoba, Allah, Allah, Allah ka kawo mana yayewarta. Cikin ikon Allah sai gashi mun samu ruwa yanzu haka a Kano, ko da dai yaf yaf ne, to muna ma Allah kyakkyawan zato, ruwan wanke wannan ciwon ne da kuma dukkanin bala'o'i insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A har kullum ana son ka yi wato alfa'alul hasan, kyakkyawan fata. Ruwan ma da yardan Allah na wanke duk damuwa ne. Muna roƙo ga Sarki Jalla Jalaluhu ya tabbatar mana da haka. Mu samu aje a yi umra, aje hajji, a yi kuka a Ka'aba, a gaya ma Allah bukatu. Kano, Allah ya ƙara haɓaka arzikinta, ya ba ta kariya gaba da Rabbal alamin. Gaba ta malam, ina tambayoyin da muke da su?
Tambaya ta farko ya ce, "Assalamu alaikum."
Alaikum assalam.
Allah ya ƙara malam lafiya.
Wa iyyakum.
Malam, wata mace ce take tambaya akan cewa wai ita ta kai shekaru 8 rabonta da sallah, amma yanzu ta dawo tana yi. To ya za ta yi da waɗannan sallolin da ta yi shekaru ba ta yi?
Ba mu amsa wannan ba.
Na'am. Ta ce ta ji wani malami ya ce wai sai dai ta yi ta yin nafiloli. Shi ne na ce zan tambaya mata. Don Allah malam, ya za ta yi?
To alhamdulillah rabbil alamin. Dangane da mutum ya bar sallah, ita fa shekara 8 fa ta ce. 8 rigis rurus ba ta sallah. Kuma sannan fahimtar malamai ta kasu gida biyu. Kashi na farko na cewa duk wanda ya bar sallah kafiri ne. Madogaransu hadisi tabbatacce, al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat, man tarakaha faqad kafar. Bambancin da ke tsakaninmu da su kafirai sallah, wanda ya batta ya zama kafiri. Da wannan nasi sarihi suka tafi akan wanda ya bar sallah, to ai shikenan yana tare da Hamana da Qaruna da Ubayy bin Khalaf, kuma dan yan wuta ne. Wannan fahimtar tana nan kuma tana da ƙarfin gaske. Ra'ayi na biyu na cewa eh, sai an kalli me ya kai ga barin sallar. Eh, kawai jiya kai da Allah ba ma dole ba ne, to ya zama kafiri in dai da wannan aƙidar. Amma idan ya bar sallar ne takasulan wa takhazulan, an gane ko? La juhudan, juhuhu bil ha, ba wai musu ba. Suka ce da bambanci. Bambanci tsakanin wanda ya bari yana inkari ba ma dole ba ne, wai ma ce ai to wannan kafiri ne automatikiyan. Amma wanda ya bari saboda kasala, wasu shedanu sun ruɗe shi, amma yana jin a zuci, kai, ban fa kyauta maka yana ba. To amma tambayar ita ce, an ruɗe shi har shekara 8? Har shekara 8? Yanzu akwai ƙawayen da za su ruɗe ta ta bar hanyar samun kuɗin da shekara ta yadda? To da haka, fahimtar biyu ce. Idan ta bar sallan nan saboda ganin cewa wallahi shaiɗan ne ya yaudare ta, ya cuce ta, kaza kaza, to bisa wancan ra'ayin tana nan musulma, amma mai ƙatoton zunubi. Ta tuba zuwa ga Allah kuma sai ta rama duk sallar da suka wuce, ta ɗauke su gwargwadon yanayin lokaci da kuma ƙara nafifili. Amma maganar ta yi nafila, nafila mata maganin me a wannan yanayi? Idan kuka tafi akan fahimtar kafiri ne, to ai a lokacin shekaru 8 ɗin a kafira take, babu sallah a kanta. In ta dawo musulunci, ba maganar ma ta rama, domin ai babu sallah kan kafiri. Ta dawo baku sosai, tunda ta bar wancan kafin ta dawo hanya. Saboda haka kawai ta fara ibada da sauransu. Saboda haka amsar da zan bayar kenan kan wannan. Kuma ni a fahimtata ina rajjaha duk wanda ya bar sallah ba musulmi ba ne. In ta dawo kawai shikenan, ta dawo fresh, ta yi ta istighfari, Allah mai gafara ne in ya ga ta tuba tsakani da Allah. Allah ya kare mu da irin wannan sharri na shaiɗan. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ya ce, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam.
Malam, na shiga itikafi a wani masallaci na khams salawat a unguwarmu sakamakon lockdown.
Sai daga baya aka sanar da cewa a je a yi sallar Juma'a. To yaya hukuncin itikafi? Zan iya zuwa in yi sallar Juma'a in dawo masallacin, ko da itikafin ya warware?
A shikenan, sai ka ciru daga wannan masallacin na Umar ka je masallacin Juma'a din. Shikenan, saboda ai mai i'tikafi daga cikin abin da ake buƙata kaga ba zai kai ziyara hatta ga mara lafiya ba, ko ba haka ba? Sai buƙata mai ƙarfi kamar zai ci abinci, zai je gusar da larurar fitsari da misali kewayawa da sauransu. Wanda da haka aka ce kada ma ya yi itikafi in ba a masallacin Juma'a ba, saboda zai tilastu zuwa ga ainihin mai wato yin fita sallah. To tunda yake haka ne ko sai ya bar wannan masallacin ya je masallacin Juma'a ya zauna a can. Tambayar taka dai, tunda dai Allah ya sa ka bar inda ake itikafi ka je masallacin Juma'a, to shin itikafin ka ya lalace? Ba zan ce da ka ya ɓaci ba, domin saboda kana ganin ka bukatu ne ka je wancan wurin, kuma ka zauna a nan ne saboda babu ainihin masallaci na Juma'a. Mafi alkhairi ka bar wannan masallacin sai ka je masallacin Juma'a domin ka samu damar yin ibadarka ba tare da wato damuwa a zuci ba. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shin menene matsayin sallata idan ina sallah sai tunani yayi ta zuwa min, ko wani abun na manta wurin da na ajiye shi, in ina cikin sallah sai na tuna, amma kuma duk wannan tunanin bana rafkanuwa. Malam, shin sallar tawa ban bar rukunin nutsuwa ba a cikin?
Ito sallah tana samun karɓuwa da tagomashi a gun Ubangiji gwargwadon yanda ka miƙa ma Allah zuciyarka. Domin ya faɗa a sura mai lamba 23 aya ta 2, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Lalle mu'mini sun ci riba, su waye? Abu na farko da ya ce waɗanda suke da khushu'i, kankan da kai. Da haka duk wanda ke sallah dole ne ya wato wafintar da zuciyarsa gabarin shagaltuwa da duniya. Kamar da mai lahari yake faɗi, washtaghil bi muraqabati maulaka, inji mai lahallari, ka shagala da tunanin haɗuwa da Ubangiji. Ya ce wal musalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana fa ganawa ne. Zaka je ganawa da mai mulki ko sarki ko malami misali, ka je yana magana hankalinka na can, ai ba zai yi ba. To in ku har haka ne, ko da dai Allah baka ganin shi, to ai fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda haka mafi alkhairi ka natsu, ka san gaban Allah kake. Duk abin da zai ɗauke maka hankali irin su waya da kaza duka kau da su. Amma cewa baka bar wani rukuni ba kuma kana nan abinka, ko ka yi ikhlali, ma'ana ka ɗan kawar da rukuni na natsuwa, tunda at-tumanina wajibi ne. Ai natsuwar da ake nufi iri biyu ce. Akwai tumanina ta jiki, mutum ya dinga sosa kaga ba shi da natsuwa. Akwai ta zuci, ita zuciya ba wanda ya mallake ta sai Allah. Amma lokacin da wasa ya zo, ka yi maza ka yi kokawa da ita, to shine abin da ya kamata. Amma in har abin ya kai kana manci ma a ina kake, to lallai nan ka rusa rukunin da ka tambaya na tumanina. Amma ka ce baka rasa komai ba, yi ƙoƙari ka ci gaba da mujahada. Wallazina jahadu fina lanusbulan, haka Allah ya ce a can ƙarshen sura mai lamba 29, suratul Ankabut, waɗanda suka yi gwagwagwa domin tabbata akan hanyar mu, za mu cire da su hanyar mu. Wallahu a'lamu bi tawfiq.
Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya.
Alaikum salam. Amin.
Dan Allah malam, hadisin da yake cewa a kulle gidaje bayan sallar magariba. Na gode, a sha ruwa lafiya, daga Halima Wali.
To wannan hadisi abin da na sani shine dare in yayi a kulle gidaje da kuma ainihin akussa. Akussa jami'in akushi kenan. Al'awani wal au'iya a kulle su. Amma da lafazin bayan magariba ban san ingancin wannan ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Malam, don Allah tambaya nake, ni ne nake sai da fetur da baƙin mai.
Wa alaikum salam.
To ina shakku game da tsotso fetur ɗin saboda ni ina azumi. Idan na jawo shi ba da wata manufa ba, to azumin yana nan?
Eto ya danganta, idan ka tsotso ka zuƙo man fetur ɗin ko ma bai kai ga maƙoshinka ba, ai shaƙar za ta buwaye ka a maƙogwaronka. Idan harkar ka ce, sana'ar ka ce yasa kai wannan, bana hangen wannan zai ɓata maka azuminka.
Tunda fetur ai ba abinci ba ne, ba kuma ci ake ko sha ake ba. Sai dai ka kiyaye, kai kaffa kaffa, kai iya iyawanka ka tsare duk abin da wargi zai kai ga kutsowa ciki. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Tambaya ta gaba ya ce, ina azumi to sai aka ɗebi jini na kuma na ji bana iya kai shi sai na ajiye. To bayan sallah zan rama shi, ba ni da laifi?
E, in dai har wannan jini da aka ɗebo daga jikinka ya sa ka ji sam ba ka da laka, ba ka da wani kataɓus ta yadda yin azumin zai buɗe maka ƙofar wata cuta, musamman idan kana da rahoto a likitance, ya halatta gare ka ka sha azumi, saboda ka hukuncinka a wannan yanayin, a wannan gabar hukuncin mara lafiya ne. In ka sha azumi kuma za ka rama kenan nan gaba bayan an sha ruwa. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, mace ce dattijuwa 'yar shekara 83. Ta fara azumi sai ta yi rashin lafiya sosai, ta ajiye azumin, sai aka ce kar ta ci gaba da azumin, a ɗan ba ta dama ta huta. Sai wata mace ta ce ai shekarunta sun kai ba sai ta yi azumi ba, za ta ciyar ne. To tambayar ita ce, idan za a ciyar ɗin, za a lissafa iyakar kwanakin da ta sha azumin ne sai a ciyar?
Ko shakka babu, abin da suke kira a sheikhul fani wa shaikhatul faniya, tsoho wanda shekaru sun tura sun tafi, an gane, da tsohuwa tukub, lallai suna cikin waɗanda wannan hukunci ya shafe su. Wa alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'am, waɗanda za su yi azumin da baƙar wahala, suka ce kamar tsoho tukub wanda ya tsufa ya tsufe. To da aka bisa wannan, lallai wannan mata tun da shekaru sun kai mata ƙwarai da gaske, sai dai mu ce kawai in an sha ruwa ta ciyar. To yanzu bata san da wannan hukuncin ba, a da ta sha, shikenan sai ta koma zuwa ga tattara kwanakin da ta san ta sha, kowace rana ta ba da abinci a madadin kowace rana da ta wuce. Misali, in ta sha kwana 10 ne, kenan za ta ba da abinci wato ga mutum 10 madadin kowace rana, har adadin kwanakin da ta sha ya zamanto an kammala su. Wallahu a'lam.
Takarda ta ƙarshe ya ce, assalamu alaikum, mahaifiyata tana son ta yi tambaya akan azumi.
Alaikum salam.
Ulcer ce take damunta kuma tana wahalar da ita saboda akwai lokacin da ta ɗauka sai da ta karya. Za ta iya ajiye azumin gaba ɗaya ne ko kuma ya abin yake?
Ta wannan magana mun sha magana kan ulcer da ciwo irin wannan. Idan ulcer, da Allah ƙara ji da kyau. Ulcer menene ulcer ne? Suka ce gyambon ciki. Idan ulcer nan ta kai mutum yana yi, ƙarƙari ka ce da shi ba shi da lafiya. Kullum an sha faɗa, mara lafiya ko idan ya sha azumi ya rama. ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. Ramuwa ce a kanta. To amma idan ya kai jallin da kai, ai an fidda tsammanin za ta warke, sam babu wani hope ko fata na warkewa, to sai ta tashi daga ramuwa ta koma zuwa ciyarwa. An gane? Saboda ciwon ya kai jallin da an fidda tsammani, babu amal na samun waraka. Saboda ka tantaqilu min alqada ila alfidya. Allah ya sa an gane. Ya mana dace, ya kare mu da lafiya mai amfani. Za mu je ga tafsiri. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Wannan ita ce aya ta 258 a cikin wannan sura Al-Baqara. Allah ya ce, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim. Inda za mu shiga duniyar tajwidi, karatu ne na ƙasa. Hajja wace madda ce? Almaddu lazimul muthaqqalul harfi ko kalimi? Alkalimi ko alkalami? Alkalimi. Alif nawa? Na'am? Alif shida kuma? Alif baka da tabbas kenan? Ka ce uku biyu? Alif nawa ya Adam? Alif uku. Harka nawa? Shida. Kenan madda ce wace iri? Mushba'a. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbi. Sai ka ja da yawa. Allah ta'ala ce alam tara, shin baka gani ba ne? Suka ce tara hadhihi ru'ya ilmiya, laysat ru'ya ainiya. Kamar ka ce kaga yanda Allah ta'ala ya sauka mana ruwa, ko da ke ai ainiya ce. Kaga yanda kaza kaza, wato abin da kake so kawai ka kawo shi zuwa ga ilimin mutum. Araftum? Allah ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim. Kai duba mana, ka kalli wannan kafirin wanda yayi musu, yayi musatayya, yayi hujjatayya, yayi ja'in ja da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, abul anbiya, an sha gwagwarmaya. Ya yi gwagwarmaya da baban shi lokacin maganar bautan gunkin uban. A wurare da yawa Allah ya gaya mana wannan. To mu ɗan yi 'yar muqaddima game da wannan. An ce an yi wani sarki ne. Sarkin nan sunan shi Namrud. Namrud, Bahaushe ya ce Lamarudu, in ji Bahaushe. Amma sunan shi Nimrud ibn Kan'an ibn Kush ibn Sam ibn Nuh. Wato kaga daga tsatson Annabi Nuhu yake, amma fanɗararre ne, sai kafirci. Daga aika aikan da ya yi na kafirci, sauran kafirai suka koyi da shi, Fir'auna ya bi layin shi. Wannan sarki ne wanda ya mulki a Babul ko Babil. Babil kuma ita suke kira a tarihi a yau Babylonia, Babylon. Araftum? Shi wannan sarki da ake kira Nimrud, ɗan Kan'an, ɗan Kush, ɗan Sam, ɗan Nuh. Kamar da na gaya muku, daga tsatson annabiwa Nuhu ne. Tunda baban shi Kan'an jikan ne. To yayi sarauta ne, yayi mulki, har ana cewa ya shekara 400 yana mulki. Allahu a'lam. Shekara 400 ba wasa ba ne. Yana mulki, yana shimfiɗa shegantaka da tsiyataku da baɗala a bayan ƙasa. To sai ya ruɗu da maddi na lokaci da Allah ya bashi. Wataƙila har da maddi cikin lafiya. Allah kan ba da lafiya wani lokaci istidraji ai, Allah ya kiyashe mu. To sai ya kira zuwa ga cewa shi ma Allah ne fa. Wa asjada nasa lahu karhan. Ya tilasta mutane su mai sujuda. In mutum na son zama lafiya, sai ya je ya faɗi gaban Namrud ya yi sujuda. Ya mallaki duniya. Ibn Kathir ya ɗauko riwaya daga Mujahid, Allahu alam, cewa mutane huɗu ne suka mallaki duniya. Biyu musulmai, biyu kafirai. Musulmai Suleiman ibn Dawud da kuma Zulqarnain. Hadhani muslimani mu'minani malikani malaka ad-dunya. Hakaza qalu, Allahu a'lam. Kafirai biyu, Namrud da Bukhtun Nasar, suna kiransa Nebuchadnezzar da Turanci, wanda ya ɗanɗana ma Yahudawa baƙar azaba. Shi ma ya aika aika a lokacinsa, ya rusa Al-Aqsa a zamaninsa.
To wannan kisa, kamar da na gaya muku, Mujahid ya ruwaito, Ibn Kathir kuma ya ɗauko. To Namrud shine ke da wannan kisa ɗin. Ya da'awar shi Allah ne, ya sujudantar da mutane gare shi. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam sai ya ce a'a, Allah baka isa ba. Illallahu. To shine jayayya da musatayya ta taso. Shine Allah ke ba mu labari. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih? Kalli wannan da yake musu da Annabi Ibrahim game da ubangijin Ibrahim din. Ni kake so kai ja in ja da ni game da Allah bayan baka san shi ba? An atahu Allahul mulk. Kawai dan gani yana da mulki. A shikenan mulki kan zama dalili na ɗagawa ga wani. Mutum ya bar Allah saboda kawai Allah ya bashi mulki. Mulkin duniya kuma za'ili ne, mai gushewa ne. Wasu sun yi sun tafi. Na'am, ashe in ka same shi, yi kaffa kaffa, ka mai da shi jagoranka zuwa ga Allah. Ko a gidan gwamnati ne, kalla za ga hotuna da yawa, tunda ana sa hoto yau. Tun daga gwamnan farko, na biyu, har aka zo kanka, duk ina suke? Law dama li ghayrika laman taqala ilayk, suka ce. Law dama mulku li ghayrika laman taqala ilayka, da mulkin zai dawwama ga waninka da bai ciru zuwa gare ka ba. So ayi a hankali, a kiyaye. Kar ka munana amfani da dama ta mulki. Ka munana ko kai zalunci, bayin Allah na roƙon Allah a kanka kan zaluncin, ko da ka shiga da 'yan ma'abba masu maka ainihin tatbili, kiɗa da sauransu. La tazlimanna idha ma kunta muqtadiran, fadh-dhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, tanamu aynuka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanam. Yace a kul kai zalunci dan kana da iko da mulki, saboda idanun Allah baya bacci. Je ka ci gaba da yi, shi wanda ka zalunta yana ci gaba da roƙon Allah a kanka, kuma sai kaga Allah ya ɗau mataki a kai. To a mai da hankali, duk wanda ya samu dama ta mulki ko ilimi ko dukiya, mu nisanci zalunci. To shi wannan kafirin Allah ya ce an atahu Allahul mulk, saboda wai Allah ya bashi mulki, shi yasa ya ɗagawa. To me yayi ne? Idh qala Ibrahim, a ɗaya daga cikin marhaloli na hujjatayya ɗin, sai Annabi Ibrahim ce da shi, oh, to ai ni Ubangiji na, ya kai Namrud, Rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Kai da kake cewa kai ubangijin, to ba kai ne Ubangiji ba. Ba ni ya ce ba kai ba ne. To waye ubangijin ka? Ce Ubangiji na shine wanda yuhyi, yana rayawa, wa yumitu, yana kuma kashewa. Sai ji ab, to ai shi ma zai iya. Qala ana uhyi wa umit. Ai ni ma ina rayawa, baka sani ba ne? Ina rayarwa ni ma, zo ka bi ni kawai. Ni ma ina kashewa ai. Sai malamai suka ce sai ya buga wani misali mai ban dariya. Waila ga abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Sai yasa aka kawo masa kurkukakku guda biyu, wato 'yan gidan sarƙa guda biyu. Kowane bakurkuke hukuncin mutuwa ko kisa ya tabbata a kan shi. Dukkaninsu ya kamata a kashe su. Ya ce, to kai, je ka, an yafe maka. Kai, ku kashe shi. To ka gani ko? Ahyaitu hadha wa amattu hadha. Haka na raya wannan, na kashe wannan. Hankali zai kama wannan? To shine wai abin da yake da ana uhyi wa umit. To shikenan sai Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallama sai ya fito masa da wata hujja wadda ba yanda zai da ita. Kamar yana cewa da shi, ah, in dai kana rayawa kana kashewa, to ya kamata ka faɗaɗa da'irar wannan mulkin naka. Ij'alhu muttaridan la maqsura. Ij'al quwwataka muttaridatan tashmal kull al-ashya. Sai Annabi Ibrahim alayhi salam sai ce da shi, fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fame. Yace, to haka ne? To ubangijin nan nawa dai yakan kawo rana daga al-mashriq, daga mafitatta. Ko?
To kai fa'ati biha min al-maghrib, kar ka kawo rana daga inda Ubangiji na ke kawo. Ranar Ubangiji na daga gabas yake kawo ta, misali munan daga gabas ta je ina? Yamma. To kai ka nuna mini isa na allantaka, ka fito da rana mu gani ya kai Namrud daga ainihin yamma mana, kawo rana daga yamma. Kaga wannan in kana kiran wato wai wato alhujjal qati'a linniza, ita ce wannan hujja mai cizge, mai tumbuke duk wata turjiya ga ta nan. Kawo rana ka fito da ita daga maghrib. Ai malam sai shiru, sai turus. Duk inda ka ji Bahaushe ce da shi, ai da na gaya masa kaza sai ya turus, to ƙarya ta ƙare ne ko kuwa ya turus. To in kana jin turus, to turus yayi. Sai Allah ce fabuhital ladhi kafar, sai aka ainihin ɗimautar da wannan da ya kafirce, dan ya ɗimoce, ma'ana ainihin aka ƙaryata shi. Buhita daga ai butu ne ai, saboda bayanin Annabi ya nuna cewa to ashe akan ƙarya yake. Idan ka ce rayawa da kashewa shine wannan tatsuniya, wannan hadhil alkarikitur na aka misali. Tayyib, kawo rana daga masurmayan tatta misali daga yamma, in kunta min as-sadiqin. Fabuhita alladhi kafar, sai ya ɗimauce, ya abauce, ya damalmale, ya susuce, ya harwatse, ya abin nan misali. Qul ma shi'ta. Sai Allah ta'ala ya ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Kenan adh-dhalimi ne. Allah baya shiryar da mutane adh-dhalimai, saboda wal kafiruna hum adh-dhalim. Wannan ita ce kissar da muka ji game da wannan basarake Nimrud. An ce da ya ga annabi ya samu galaba a kan shi, sai ce duk abin da ka tattara gaba ɗaya, in ji malaman tarihi, na gaya muku nasabarsa annas sabun, Nimrud ibn Kan'an ibn Kush ibn Sam ibn Nuh nabiyillah. Kenan dan malam ne kaki halin malam. Suka ce Fir'auna ma daga wannan ya kwankwado. To akan wannan ne Annabi Ibrahim ya bar wannan ƙasar. Dan an yi wannan abun ne a Babil. Babil kuma masana tarihi abin da suke kira old history, Babil ko Babylon na cikin yankin da ake kira Mesopotamia. Mesopotamia kuma ita ce tsohuwar Iraq, wadda ta ƙunshi civilization, thaqafat ariqa, yani kadima, irin su Babel, irin su Assyria ko Ashuria, an gane ko, da sauran manya-manyan thaqafa da yawa a wannan lokaci. To a nan aka yi wannan kissar. Shi sarkin sai amfani da daman shi, to gaskiya sai dai ka bar ƙasar mu, ka bar ƙasar mu. Wannan yayi dalilin da ya sa Annabi Ibrahim sallallahu alaihi ya bar wannan yanki ya tafi Filistin. Ya ce inni zahibun ila rabbi sai cikin Qasas aya mai lamba 38, zan tafi zuwa ga zai shirye da ni. Yayi ban kwana da wurin. Suka zo su ƙwace masa duk abin da ya mallaka na almawashi da sauransu. Ƙarshe dai ya tattara ya bar wannan yanki ya tafi Filistin. Shi ka san annabawa sun sha wahala. Kuma tafiya a lokacin ina mota, ina jirgi, ina waya, ina kasu. Ka dubi tirjiya irin ta sarki kafiri, ana kiran ka zuwa ga Allah ma kana abin. Akan wannan ya bar abin nan. Kuma a wannan yanki ne ma na Babul na Ibrahim har ma ya kona, ya kakkare goma kansu ai. Kwarai. Suka ce to ko za ka zo mu je gun bauta? Ya ce inni saqim, ban da lafiya. Da suka tafi ya ce wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Sai na magoma kan naku. Suna tafiya sai ɗauki, in ka so ka ce gatari, ya sassara gumakan. Ko? Ya bar babban, la'allahum ilaihi yarji'un. A Babil akai zamanin wannan sarkin ne. Suna dawowa, qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Waye maguma kanmu haka? Wallahi mugu ne. A'a, Ba gumakan alloli ba ne? Sun kasa kare kansu? Allahn da ake bautawa, astaghfirullah. Sai suka koma, sai suka ce, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kamar da ke suratul Anbiya aya ta 60. Ai wani yaro ne matashi wai sunan shi Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yun la'allahum yashhadun. Ku taho da shi mutane su gan shi. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim wa za su masa wayo. Ko kai ne kai wannan? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Ba ni ba ne, babban nasu shine azzal, ba ga gatari a wuyarsa ba? Babban gunki shi ya sassara ƙananan. Ga gunki, gatari, ku je ku tambaye shi. Sai suka ce laqad alimta ma haula yantiqun. Amma kai ka san ba sa magana ko? Ha? Kuka bauta musu? Da suka ga ya kai su bango, sai suka koma kuma wato taratsi. To a kawo naushi. Sai sharri. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku ƙona shi kawai. Mai wutan, mai duka, ya ce, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul. Allah ce, muka ce da wuta, ke wuta ki yi sanyi. Kuma wata hikima ta Allah, malamai suka ce da Allah ya ce wuta ki yi sanyi, sai da ya ƙara ya ce wa salaman, mai aminci. Suka ce da Allah ya ce wuta ki yi sanyi, sai ta ci gaba da yin sanyi har ta kai condensation point below degree Celsius, sai zo kuma cuta gare shi. Sai ce ki yi sanyi, yanzu ko ka dinga shan ruwan sanyi kullum, ai ka san ko? To bayan an yi wannan tatafurzan ne, ya ce na mamar gari, inni zahibun ila rabbi sayahdi. Annabi Ibrahim kenan. Na gaya muku an kira shi a Qur'ani sau nawa? Na gaya muku rannan? A, na faɗa annabi, la, na faɗa Annabi Ibrahim an kira shi a Qur'ani sau nawa? Ba kwa ƙayyade ilimi, ba kwa rubutawa. Shi ko ilimi in ka ji baka rubuta ba wuce. In ka san ilimi riƙe shi, in ya kuɓuce lalaɓo shi. Ba ko muku riƙe ba, ballantana ma ya kuɓuce ta. Allah al-musta'an. Sau 69 a Qur'ani. Na ce a Baƙara sau 15. Kun manta ne? Na'am? A'a, ba ambaci Annabi Isa ba. Annabi Musa sau 136, inda Annabi Musa ne. Annabi Musa sau 136. An gane? Imam Shafi'i na cewa, "Al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu, qayyid suyudaka bil hibalil wathiqa. Famin al-hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha bayna al-khalaiqi taliqa." Yace shi ilimi kamar kayan farauta ne. Da ka ji abu na ilimi zaka rubuta. Masu cin amfanin majalisan karatu, masu da alƙalami. Dan ka zo kawai ka ji ka tashi, ka mance komai. Ina ba mu shawara, duk inda kuka je majalisi, tafsiri, halka, tafi da alƙalaminka. Akwai wani abu da Allah zai malami fatahi ya faɗa, shi ma Allah ne ya ga dama kawai. Maza ka rubuta, saboda malam in ya tafi, ya tafi kenan, kai ma ka tafi kenan. So muna sakaci da irin wannan, ba mu da wannan system ɗin. Imamu Shafi'i lokacin da ya bar ainihin Filistin, mamansa Fatimatu ‘yar Abdullahi al-Azdiya. In gaya muku tan Shafi'i, baban shi ya rasu yana ɗan shekara 5, ya taso maraya. Imamu Shafi'i ba Muttalibe ne, ba Hashime, dangin Annabi Muhammadu ne. Ta ce, "Gaskiya ba zan bar ka a nan ƙasar, a Filistin, a Gaza." Gaza, ai ba Gaza ake cewa ba, Gaza. Ta mai da shi Makka, ta kai shi ya karatu gun Muslim ibn Khalid Zanji. Aka ce ɗakin da Shafi'i ya zauna a unguwar Banu Hashim, in ka dinga ganin ƙananan wato tsummokara ko takardu na dawwana ilimi, baya jin abu ɗaya sai ya rubuta saboda ya riƙe. Shi ne ya wannan baiti, ya ce, "Al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu, qayyid suyudaka bil hibalil wathiqa." Ilimi is like a game, kamar kayan farauta ne. Ka je ka sai ragon layya, ka zo ka bar shi a kasuwa, gobe ka ce, "Ina ragona?" Ɗaure shi. To haka ake ma ilimi.
Sai ce fa min alhamaqati, yana daga cikin wuta, an tasida ghazalatan, ka je ka farauto barewa, wa tatrukaha bayn mutane a sake. So ina jan hankali na ni ɗalibin ilimi duka ba ɗaya, musaba da ɗabi'a da thaqafar taqidul ilm. Rubutu muhimmi, ma kutiba qarra wa ma hafiza farra. Idan takama ne a waya, yau akwai kanjamau ta waya. Ai kun san kanjamau waya, virus, viral attack, sai cinye ya kwashe. Amma abin da ka rubuta, da Bukhari bai rubuta ba, ma samu Sahih Bukhari, Abu Dawud, Muslim, Nasa'i, Tirmidhi, Mustadrak, katabu wa khattatu. To musaba da wannan. Saboda Annabi Ibrahim sau 69 ce da 15 a Bakara. Annabi Musa ne sau 136. Jiya kuma na ce Annabi ya sau nawa aka kira da Qur'ani, ko ɗazu ne a tafsirin Turanci sau nawa aka kira shi? Annabi Yahaya sau 5. Annabi Zakariya sau nawa? Na faɗa shi ma jiya. Sau nawa? Ku riƙe ba. Sau 7. Sau 7. Ko ba ka na faɗa ba? Barakallahu fina wa fikum. Saboda haka Allah ta'ala ya ce, sai ya ƙalubalanci wannan kafirin. Kun ji dalilin barin Annabi Ibrahim ina kenan? Wato ainihin Babil, Iraq, ya yi wato hijira zuwa ina? Zuwa. Ashe hijira suna ce ta annabawa. Kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim, shi ma ya hijira ai. Ashe sunna ce Ibrahimiyya. Inni zahiban ila rabbi sayahdini. Ko kai ne aka takura maka a matsaka matsa maka inda ba za ka iya bautawa Allah ba, khalas, wa ardullahi wasi'a. Araftum? To da ka sai ya koma can Babil, har da ɗan kissar da muka ji da abin da ya faru game da ƙona shi da suka yasa a wuta. Amma kissar matarsa wani basarake nemi taɓa ta, ba nan aka yi ba, nan kuma a Masar ne. Aya ta gaba.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ita wannan aya mai lamba 199 ‘yar uwar wadda ta gabata ce, 59, 159, 259, tana da alaƙa da wadda ta gabata, domin dukkanin suna tabbatar da kaɗaitakar Allah ne. An ba da labarin shi wannan da ya ja in ja da na Ibrahim, mun ce sunan shi ne wa? Namrud ibn Kan'an ibn Kush ibn Sam ibn Nuh. Araftum? To mun ji kisarsa, sai Allah ya ce au, ko kuma ka ɗauki ɗaya misali mana na wannan da marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, wannan ɗin da ya bi ta wani gari, sun ce ita ce ainihin Baitul Maqdis. To wane ne wannan mutumin ne? Menene identity ɗinsa? Wasu sun ce shine Annabi Uzairu. Annabi Uzairu ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'il ne. Amma hamshakin malami Al'allamatu Nasir Sa'ad ya ce a'a, ba zai yiwu wanda ya wannan magana ce annabi ne, kai ba mumini ba ne. Ya kawo dalili. Araftum? Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, ko kuma wannan mutumin da ya bi ta wata alƙarya, Baitul Maqdis, Allahu alam, alƙarya. A asali dai mu ba ma sai mun san wane ne ba, ala kulli halin, tunda Allah bai faɗa ba, masana tafsiri ne kan ɗan binciko a ƙwaƙulo da sauransu misali. An gane ko?
Wannan da ya bi ta ƙauye, wahiya khawiyatun ala urushiha, alhali alƙaryar tana kaye, an kayar da ita, khawiya, tumbukakkiya, wato ala urushiha, wato akan zankayenta. An yi iska ta kayar da bishiyoyi, shikenan sun faɗi. Ma'ana ƙauyen ya zama kamar kufai. Ya zo wucewa ce, iko sai Allah, yanzu wannan ƙauye shi ne. Sai shi mutumin ya ce, qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Shi Nasiru Sa'adi wannan ya kalla ya ce, a annabi zai faɗi wannan magana? Ya ce anna da ƙaƙa, ta yaya Allah zai rayar da wannan bayan ta mutu? Wannan ne malai yake cewa shi yana ganin ba annabi Uzairu ba ne, saboda annabawa imaninsu ai ya wuce sai wannan tambaya su ce ai fahimta ce. Annabi Ibrahim da za mu gani a aya ta gaba, ai shi Allah ta'ala ya awalam tu'min qala bala walakin litma'inna qalbi. Amma da yawa sun ce ana nufin annabi Uzairu ne ala kulli hal. Saboda haka sai ya ce, oh, ya Allah zai rayar da wannan, wato yana mamaki ta yaya Allah zai rayar da wannan gari. Yanzu kamar kai ne ka bi ta gona lokacin damina, gonar ta cika da shuka, komai kore shatau mai ban sha'awa. Ko ka san da damina akwai gonar da in ka shiga sai a neme ka a rasa saboda tsayin zangarniya. Amma kaka na yi bazara, la ilaha illa, sai ga wurin fili fetal, ɓera ma sai ka gaishe. To sai ka ce ya aka yi Allah ya raya wannan? To shine misalin wannan. Sai ce ya Allah zai raya wannan gari bayan mutuwarta. To sai Allah ya so ya nuna masa ikonsa. Fa'amatahu Allahu mi'amin thumma ba'atha. Sai Allah ya kashe shi nan take shekara 100. Allah sai mutu ka gaya nake yi, la ilaha illallah. Shekara 100 Allah ya yi imata ɗinsa. Thumma ba'atha, sannan kuma Allah ya tado shi, wato ya tayar da shi ya zama mai rai. Qala, sai Allah ce da shi, kam labith, yaya kwana nawa kai a nan? Qala labith yawman aw ba'da yawm. Ubangiji, rana ɗaya ne kawai ko wani ɓangare na yini, misali daga safiya ne kawai zuwa yamma. Ya yi kama da kisarwa ashabul walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu. To nan shi shekara 100 yayi. Qala, sai Allah ce, bal, ba haka ba ne, labithta mi'ata ami, shekara 100 kana, shekara 100 ana. La ilaha illallah. In kana son ka tabbatar, fanzur ila ta'amika, kalli abincinka, wa sharabika, da abin shanka, lam yatasanna, ay lam yataghayyar, bai jirkita ba, abincin bai yi fungi ba, fungal attack, sun san fungus, wato abinci fara fumfuna, to bai fumfuna ba. In nono ne ma bai lalace ba, duba. Mamaki. Kaga abu guda biyu kenan. Abinci gashi nan shi ke nuna masa kamar zuwa yamma ne, amma kuma a ɗaya ɓarayin, wanzur ila himarika zikar nas, ka kalli jakin da kuma ka hau don mu sanya ka aya ga mutane. Ya kalli jakin sai ga ina yayi dugu-dugu, kashin yayi fari fal. Ya Allah, a buɗe ma kabari ka ga gawar shekara 50 ka gani misali, ina ƙasusuwan. Allah ka rahamshe mu ya Allah. Saboda ƙasa tana cin jiki. Mahalicci ya ce qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Mun san abin da ƙasa ke ci daga cikin mamata, muna da records mai kiyaye haka. Allah ka kare mu gaba ɗaya. To da haka sai Allah ce kalli jakinka don mu sanya ka aya ga mutane.
Wanzur ilal izami, da ya kalli jakin sai ya ga jakar ita ce, amma rugu-rugu, ba kai ba kashi ba ɓargo gaba ɗaya. Shi ke nuna masa adadin shekarun. Kuma Allah ya tattara ƙasusuwan, ai zai iya aiko iska duk ta sheƙar da su aito. Da yake akwai hikima ta Ubangiji, ga dai abinci da ke tabbatar da tunaninsa yawan aw ba'd yau. To amma in ya kalli wannan, to ya kalli kuma jakin. Me zai sa jaki ya mutu ya wargaje daga safiya zuwa yamma? Kai, Allah ce dan ka zama aya ga mutane. To shikenan, kalli yanda kuma za mu tado maka da jakin. Kaifa, ya ce kalli kashin. E kalli, wanzur ila al-idami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Haka ne? Kalli kasusuwar jakin da ya ratattake ya wargaje, yanda nunshizuha ay nurakkibuha kenan. Mu ɗora wannan kashi akan wannan, kowanne ya haɗu. Nunshizuha. Bayan alhaikalul izami ƙwarangwal ya tabbata, shine alhaikalul izami kenan, the skeleton. Bayan mun gina skeleton ɗin, thumma naksuha lahma, sai mu ɗora makashin kuma nama. Sai ga jaka. Falamma tabayyana lahu, lokacin da abin ya bayyana, ya ga ikon Allah, a'lamu, ni na sani, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan kowane abu. To da wannan za ka tabbatar da cewa ko dai annabin Allah ne kamar da yawa suka ce, ko mumini. Kila muna iya barin fahimtar Nasir Sa'adi, Allah ya rahamshe shi, fahimta ce. Shi da abin da yake cewa almuhim dai kawai ba sai mun damu da wane ne ba, kissar mu ji saƙon. To in ka tafi akan cewa Uzairu ne, aka ce lokacin da ya fito daga unguwarsu ya je ga wannan ƙauyen, wannan abin ya faru da shi, ya bar jikanyarsa wadda take shan nono. Daga nan ba a sake jin labarinsa ba. An dai san an yi wani annabi, in mun ɗauka annabi Uzairu ne kenan, an yi wani annabi mai wa'azi, mai kira zuwa ga Allah, wanda har Yahudawa suka ce da shi ɗan Allah ne. Wa qalat al-yahud Uzairu ibn Allah. Araftum? To dai je wannan shekaru na kwankwan bilo masu yawa bai dawo ba. Kawai bayan an raya masa ƙashin da dabba, da ya dawo gida, yana kallon garinsa, komai ya canza. Sai ce, ai ni ne Uzairu. Suka ce, kai, mutumin da fiye da shekara 100 babu labarin shi. Kuma suka ce yanda ya fita ya bar gari a matashi haka ya dawo. Kuma ya ce, ni ne Uzairu, ku zo mu je ma nuna muku asalin gidanmu. Aka ce da aka je gidan sai wata tsohuwa tukub tana duddukawa da sanda, ta kusan kila makancewa. Ta fito da ya ba da bayanin ta ce, a wannan kakana ne. Kai, kissa mai dukan ƙwaƙwalwa. Wallahu ghalibun ala amrihi. An gane? Ala kulli malamai sun ambaci wannan kissa din, Allahu a'lam. To saboda haka wannan Allah ya ce dan mu sanya ka mutane. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. An gane ko? Da lamarin ya bayyana gare shi, shi da kanshi ya ce, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Na sallama Allah mai iko ne akan kowane abu. Ƴan uwa masu girma, da yake mun zo wata gabar inda za a yi bayani kan Annabi Ibrahim, shi kuma lokacin da ya ce, Allah nuna min ya kake raya matattu. Allah ce, ya baka yi imani ba ne? Ce, a'a, dan sami natsuwa ne a zuciyata kawai. Araftum? Kisa ita ma tana da ɗan faɗi, to za mu tsaya. Allah ya raya mu gobe, insha Allah ta'ala, rana ta 20 da nawa kenan? Za mu ɗora a kai. Ramadan dai ya tafi, saboda galibi ya tafi. Goman ƙarshe dai ga ta nan, ita ma ta fara tafiya. Ci da tsayuwar dare. Eh wallah. Karanta littafin Allah. Saukewa.
Sauran ka sati ɗaya. Yi ƙoƙari a satin nan ka yi sauka, ɗan uwa. Yi ƙoƙari ki sauka. In bai samu ba, yi ƙoƙari kullum ku sauke Baƙara. Kullum. Kullum. An gane? Yi ƙoƙari, zomo ne kiwatacce ƙatoto firɗeɗe mulkeke gabɗeɗe aka sake shi, mafarauta na bi, ka zama cikinsu. Kun gane Hausar? Kar ka yi sakaci da wasar. Hadithin Umamat, Abu Umamat al-Bahili cikin Sahihu Muslim, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'u suratal Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batala. Ku karanta Baqara, riko da Baqara alkhairi ne, sakaci da Baqara kan kawo cizon yatsa da takaici. Sai ce wallahi Baqara ta fi ƙarfin albatala, ai as-sahara. Duk mai sihiri Baqara ta fi ƙarfinsa. Wane shi? Duk gidan da ake karanta Baqara kai ya fi ƙarfin shedan. To aƙalla in ba zan samu mu yi sauka ba aƙalla cikin kwanaki 7 ɗin nan, to da Allah ina kira gare mu, mu sauke Baqara kullum mana. Na taɓa wannan hadithin, wani ya ce wallahi malam wannan hadisin ya zaburar da ni, ina so a ce kullum ina saukan Baqara, tamani makaho ne. Na ce ai bawan Allah kar ka damu, ‘ya'yanka ai suna gani, ka zo ka sa kunne ka saurare suna karatu, Allah zai baka lada. Saboda innamal a'malu binniyat. Ta yaya za ka sauke Baqara kullum bayan ta fi kowace sura tsayi, mai tun da 86? Na sha faɗa, ka kasa ta gida huɗu mana. Ka ɗauka daga farko zuwa izo ɗaya, afatatma'un. Ƙila bayan azar ka ɗauko daga afatatma'un zuwa sai qulu sufaha'u minan nas, a hankali a hankali. Bayan la'asar daga sai ku zuwa wadhkurullah. Bayan magariba ƙila in ka sha ruwa a yau, wadhkurullah, tilkar rusul. Kafin ka kwanta bacci tilkar rusul, sauran bai kai izo ɗaya ba. Ka ɗauki wannan system ka gani misali, zai yiwu. In ba haka ba sai ka ɓata awa 3 a WhatsApp, wannan kuma awa 1 za ka iya yi. Allah ka samu dace, Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana albarka, ya karɓi ibadunmu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta ci ta ciyar. Ga alamar damina ta fara sauka a Kano mu ta Dabo, Allah sanya albarka. Kullum ina tuna addu'ar sarkin Kano Ado Bayero, Allah ji kan sarki, yakan ce Allah ka ba mu damina meme? Kun san baya manci wannan magana din, saboda in damina ta zo ta rushe ka, to za shiga tagumi ba albarka kuma kenan. Wannan addu'a ce muhimmiya. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kan sarki, ya kuma karɓa mana ayyukanmu gaba ɗaya, ya sa wannan damina ta kasance mai alkhairi gare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.